Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sadiya, Sadiya.
Na'am.
Dan Allah ina da uzuri.
Ban bayyance ki ba.
Ke ba kya ganewa ne? Ki kalli kwayan idanuwa na mana. Ban ga komai ba. Wani wallahi a matsayi nake. Ki nuna ni inda kuke zuwa ku yi ba haya, ni ma in samu in yi, dan Allah.
Kin gaba ban ɗakin. Ga ban ɗakin nan a bakin nan. Buta kawai zaki ɗauka ki je ki zaga.
To, ban ɗaki a bakin ƙofa?
A to, kin ga ƙawata. Mu je na raka ki ki shiga.
A ni ma zan so na ga bayan gidan nan ta.
Wannan ban ɗakin ai da kyau yake.
Gashi kuwa ba kudaje, ba wari, ko abinci ai ka iya ci a ciki.
Ga sauƙi wajen tsaftacewa, baki tunanin cewa zai rubta ko kuma saurin cika, babu, sai ya ɗau tsawon lokaci kafin nan zai cika.
Wai kina nufin ko kana da yawan shiga kamar na Binta?
Tunanin inda zan je in ba haya shi yake sawa na riƙe kashin nan a cikina. Wani sa'in kuma ai zai iya zama min matsala.
Sadiya, gaskiya mijinki ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba. Da ganin wannan ba ƙaramin kuɗi ya kashe gurin haɗa miki wannan banɗakin ba.
Ai ki manta da maganan kashe kuɗi, idan da so babu tsada a cikinsa. Bari na faɗa miki, idan mijinki yana son ki, zai kare mutuncinki, ya kare lafiyanki, ya kare kimarki, ya kare darajanki. Abin da ya fi wannan ma sai ya miki.
Wannan ita ce soyayya ta gaskiya.
Mijina kenan.
Za ka iya kasancewa mai alfahari idan har ka gina ingantaccen banɗakin zamani a yau. Tuntuɓi masu gina banɗaki don ƙarin bayani.
Dan Allah zan je room 008 ne.
Amma sai dai ba a shiga da likaf, dole sai kin buɗe kin ganki kin ganki.
Me yasa?
Sabida dokan gidan nan ne aka tsare mu, sai ka ganka ka ganka tukuna sai ka baka dama ka shige.
Ashe dai kamalar ya mace ba ga sanya hijabi kawai take ba. Ta yi mummunan ƙarshe, ta tafka abun kunyar da ba zato ba tsammani. Iyayenta sun rikice, kunya da nadamar haihuwarta ta lulluɓe su. A tsananta bincike, inda Allah kaɗai ya san tsuntsu mai takaba.
Hello manaja.
Amatullah.
Ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba.
Gaskiya baka kyauta ba.
Kina ka na damuwa tunda ba kai ka kashe ta ba.
Kudan abokinka ne.
Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah.
An samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel.
Ana tsammanin wuta a makera sai ga ta a masaka. Amatullah. Ƙasaitaccen shirin kamfanin Family Investment Limited.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulakance. Amatullahi, ya Allah, mai warkace, mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah na roƙe ka Allah. Allah ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah na roƙe ka.
Amma wallahi baka da imani, baka da tausayi.
Ai na riga na gaya maka dalili na.
Wannan dalili ne?
Allah bai aya haka.
Dole ne a yi haka.
Na san yayi sakaci.
Ba za mu tabbatar da cewa sakaci ba sai mun tafi da shi.
Wallahi kira sa ni a mesifa.
Shut up! Move, let's go! Move!
Laifi duk na kora ne, amma ban da satar maɗi. Amatullah.
Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan, ta yi ta ɗauke min yarinya, suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar, ku je ku binne ta a gidanku.
Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko binne ta ba a yi ba. Tsakanina da kai malam, Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa, ba ya maka ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya, ga su duk duniya kowa ya ji, ni zan muku Allah ya isa.
Ni ma ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙi.
Ko ita ce na ji ana labari a inda ran?
Ita ce.
Amatullah.
Amatullah baiwar Allah.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Sani Mai Iyali, mataimakin mai shiryawa Abubakar Karamin su babban su, ba da umarni Ali Gumzak.
Ruwanta da kowa mun kira ta da kyautar Allah.
Ya zama wajibi a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba.
Baba, sai an yi wa Amatullah sallah a gidan nan.
Ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan kona gidan nan.
Dan Allah ka zo kona min gida.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Allah sarki Amatullah.
Amatullah.
Allah sarki.
Tare mu a kasuwa.
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi ne.
Tafi ka bani guri.
Ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni wallahi, kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Ɗan yau. Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Kaga ɗan iskan yaro.
Ah no, we will come to the
Kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shirin Ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ne, zana bi ku bana nufin na barko ya mata.
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka. Ni fa kowa ya san me san da ɗan yau ya mata.
Kai ni Hudu. Ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba.
Gwaggo ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da baki ke samu. Ko kenan.
Na. Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau. Babba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sani ka gama duniya babbar giwa, magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau, na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau. Ala jaran mai gari ya zamo babba. Sani ka gama duniya babbar giwa, mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya haifar ɗa ne amma baka haifi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman, uwa ta bai ba. Nan ka mutu dutse yi a nan nan ta kumbure ne su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Katan katan.
Ɗan yau.
Shikenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukanki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Gudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fitowa.
Tunda abin da kika zaɓan ma kanki kenan. Shikenan. Abin da kike so da kai, ka je a shirya fayil ɗinta, a tura ta kotu. Mai yiwuwa in ta je can ta yi masu bayani.
To shikenan.
Mu dai ta rabu da hannunmu.
Hannunmu ba kawai. To shikenan, ranka da ba wani abin za. Ke tashi mu tafi.
Tashi kotu.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki. Inspector, a koma da ita cikin cell.
Okay, sir. Salgat. Yes, sir. Kai ta ciki.
Oya, move now. Je. Kana ji? Ku yi photocopy wannan takardun ku ajiye shi, sai ka ci gaba da sauran process ɗin da ya rage. Ya ce yana tunanin za a tura ta kotu. So ya ce ku yi ku gama kafin lokacin tashi da Allah.
To. Haɗa abu. Ina Ashiru, wani yaron nan ɓarawon akuyan nan? Sargat!
Yes, sir.
Fito da wannan ɓarawon akuyan.
Okay, sir. Hey! Morning. Ya kuke? Inspector, ina case file ɗin yarinyar can?
Ke to oga ya ce mu je da ita, yana can baya, mu je da ita, san ko yana neman ta saboda menene ba.
Okay, sir.
So ke zo mu je.
Saki jiki ba kina tafiya wani laɓe-laɓe haka. A haka kamar ba za ta aikata ba. Mugu ba shi da kama.
Malama Mira, me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki, mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannenki mata guda biyu da kuma 'yar ƙanin mahaifinki?
Ba ni na kashe su ba.
Ba ke kika kashe su ba?
Ta yaya zan yi na kashe rayukan mutane har guda biyar? Ina nake da ƙarfin ikon yin hakan?
Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka tambaye ki ba. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi aka yi kisan. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su ba, an yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su.
Na ce maka ban san komai akan wannan al'amarin ba.
Baki san komai ba kika ce?
Eh, ban san komai ba.
Ranar da abin ya faru kina ina? Domin an ce da ba kya gida, daga baya kika dawo.
Eh, ba na gida.
To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru?
Ban san da kaina yake ba. Ni dai kawai na farka na ga an kashe min iyaye.
Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ce kina shaye-shaye.
Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa, saboda yana mata kalamai na tsoratarwa.
Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Cool down, Mira, ko kuma in ce Amira, domin kuwa na san kin fi so a dinga kiran ki Mira. Kotu tana sauraron ki, ki mata bayani.
Ban san me ya faru a wannan daren ba.
To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi? Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru baki sani ba?
Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su bane makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye.
Barista, ka canja salon tambayarka.
Na gode, mai shari'a.
Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saƙa, haka ne?
Haka ne, amma daga baya mun shirya.
Yaushe kuka shirya da shi?
A daren da abin ya faru.
Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana?
Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba.
Kamar yaya?
Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe min.
Kenan ba ke kika aikata ba?
Ba ni ba ce.
Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaiduna wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi. Inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta farko.
Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu.
Na gode, mai girma mai shari'a.
Kai ne Inspector Abbas?
Ni ne, mai girma mai shari'a.
Gabatar da kanka gaban kotu.
Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai.
Barista, ka iya yin tambayar ka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan kes ɗin. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin.
Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin.
To me kuka samu?
To, mun samu gawawwaki guda biyar. Ɗaya daga ciki namiji, huɗu mata. Sannan ɗaya babban mace ce, uku daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba.
Shin kun samu wata shaida yadda aka yi kisan?
Eh, muna da shaidu ƙwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su ba ne a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin.
Ta yaya?
Duk da yake dai mun samu gawawwakin ne a guri guda bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci.
Shin yanayin kisan daban-daban ne?
A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
Kenan sai da aka gusar musu da hankali?
A'a, ba ƙwayar maye ba ce. Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba.
Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu?
Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma.
Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce?
Ƙwarai kuwa, muna da su.
To zanen hannun wanda ya yi amfani da wukar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada?
Ƙwarai, yana ciki. Da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim.
Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu?
Yana tare da mu.
Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim.
Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim?
Kwarai ni ne, mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Na gode, mai girma mai shari'a. Dr. Hashim.
Na'am.
An ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin.
Kwarai ka.
Da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma.
Kwarai da gaske.
To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani.
Ƙwayar baccin da aka ba su ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi.
To shi kuma zanen hannun makashin fa?
Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji, abin da aka yi amfani da shi, an yi amfani da safar hannu. Sakamakon haka shi ya sa ba mu tabbatar da abin da aka yi amfani da shi wajen kisan Alhaji ba.
Yanzu duk waɗannan bayanan kana da su a rubuce?
Kwarai da gaske.
Bayan waɗannan jawaban ba ku da wasu?
Babu.
Mai girma mai shari'a, zan roƙi wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in umarci dokto ya koma wurinsa ya zauna.
Kotu ta baka dama.
Dr. Hashim, kana iya komawa gurinka ka zauna.
Na gode, mai shari'a.
Mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so wannan kotu mai alfarma ta duba ta yanke ma wacce ta aikata wannan laifi hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode.
Lauya da kake kare wadda ake zargi, shin kana da abin da zaka gabatarwa da kotu?
Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta bani izini in yi wa wanda nake karewa tambayoyi.
Abin da zaka tambaya yana da nasaba da wannan shari'ar?
Ƙwarai kuwa, ya bi girma.
Barista, kotu ta baka dama, kana iya zuwa kusa da ita domin kai mata irin tambayoyin da kake so.
Na gode, ya shari'a. Ki yi haƙuri, ki daure, ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba. Ya mai girma shari'a. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abun?
Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe su ba.
Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki.
Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu, na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri?
Ina da shaida.
Waye shaidar naki?
Kawu Musa yana nan a lokacin da nake ba shi haƙuri. Kuma a kira shi a tambaye shi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a.
Ina son kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, Kawu Musa, a gaban kotu domin in yi masa waɗansu tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Ina kawu Musa? Kai ne kawu Musa? Menene sana'arka? Kuma me alaƙarka da wadda aka kashe da wadda ake zargi?
Ni suna dai Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, ɗaya daga cikin ‘yata ce. Shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kotu ta gamsu. Barista, yi tambayarka.
Kawu Musa.
Labai.
A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira.
A yan banda mahaifanta biyu, zan ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
That's very good.
Kaga ya ce kina wurina.
Yeah. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin?
Eh, ina nan.
To me faru a lokacin?
Ya zan yi da Amira? Wannan wace irin rayuwa ne? Amira ta sa zuciyata har sheɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa har sheɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta da haihuwanta.
Haba yaya, haba yaya. Addu'an nan da kuke yi ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a da Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fidda cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba.
To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyayena haka ba. Dukkan biyayyan da ya kamata, kai ba ma iyayena ba, ba ma ƴan uwan iyayenmu ba. Musa, dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayenmu ne, na girmama shi.
Haka ne.
Na bi umarnin shi.
Haka ne.
Dan me za a ce kai ko da ɗa namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta buturce min, ta ƙi bin umarni na.
To amma yaya, abin da nake so da kai, to Allah ka ɗauki wannan lamari kaddara ne, ita ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗa namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali sai fa yayi. Ka yi haƙuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirya min da wannan yarinya.
Kai, kai.
Assalamu alaikum. Abba, ina wuni? Kawai ina wuni. Abba, don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ni ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ban roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba.
Amira, ke ce kike wannan magana da kanki?
Abba, na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu ka ga damar ɗaura min aure, ka ɗaura min da duk wanda ka ga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allahu zan zauna kuma zan masa biyayya.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Anya, anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani ƙulle-ƙulle Kika shirya mun fike faɗin waɗannan kalaman?
Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba.
Sirri?
Yaya, bari ɗan baku ɗan tunda kun ya shafi da sirri, bari ɗan fita.
Ina za ka koma?
Eh to, ai ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ko da nake ahalin wannan gida, ba dole ba ne in ce sai na ji abin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah in Allah ya sa ta shiri kuma ta gane kuranta, Allah ya ƙara shirya da mu. Madalla.
Ba komai, sai na neme ka. Ka gaida iyalin naka. Ina jinki, mamana.
Kawu Musa, ban gane abin da kake nufi ba.
Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan.
Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda?
Ƙwarai da gaske zan yarda. Don wannan yarinya ke gani fitinannen yarinya ce.
Amma Kawu Musa, kai da kake matsayin
Dakata lauya, ko da baka tambaye ni abu da ke so ka tambaye ni ba, zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai sa in goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe.
Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan.
Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana, mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama da duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya fi haka, ba kisan kai ba, zan yadda. Ka ganta nan, zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misƙalar zarratin. Kaga wannan da ke ganinta?
Dakata. Dakata. Jibe shi ya yi laƙas. Dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne, wallahi baka isa ba.
Dube ka, ƙazami mara kunya, da har zaka tako kafa ka dube ni ka zo ka ce wai kana so na.
A to banza.
Kalle mu da kyau.
Ko rigar sawar kirki ba shi da shi da zai har zai tako kafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana.
Wallahi.
Har kana da bakin da za ka yi magana? Ku ƙyale shi, na san abin da yake buƙata. Gashi a bashi ya je ya sayi rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako kafa ƙazami da kai ka zo ka ce kana so na ba. Take!
Ba za ka ansa ba?
A haka wani ba. Mai girma mai shari'a, wannan shi ne dalili na farko da ya ba da haɗa da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da na samu labari, ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zo na ga mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi, ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta. Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana, kuma ba na manci ɓacin ran da yayana ya shiga sanadiyar wannan shiɗani yarinya.
A gidana? Wallahi mama na, kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Ban taɓa zaton zaki mana haka ba. Kuma ban taɓa tsammanin zan same ki a haka ba. Ni Ramalan, ni Alhaji Ramalan, da kima na da mutunci na da nake da shi a garin nan, da kallon da kowa ke mana mutunci. A ce yadda na haifa a cikina ita take wannan shashancin da iskancin a garin nan a idon kowa? Ba ku. Mama na, kada ki manta, saboda son da nake maki na sa maki sunan mahaifiyata. Da na san haka zan same ki kuma haka halin ki yake, wallahi da ban samu ki ba. Da na nemi wani suna can daban irin na maguzawa ko na wani itace ba da bai da amfani na makala maki.
Ta riga ta canza kanta suna. Ta riga ta canza kanta suna, baka ji yanzu Mira ake kiranta ba?
A tarbiyya irin na gidan nan Hajiya, bai kamata a ce kin tashi a haka ba. Duk wannan tarbiyyar da muka yi miki, wai ta tashi a banza.
Haba Hajiya. Ya kamata ki makanki faɗa fa.
Wallahi baki ba. Ana magana kina kuri-kuri da ido kina kallon mutane.
To ba komi. Yanzu tun da haka kike so, haka kika zaɓa, tun da kin kawo ƙarfi, to ai babu komi. Aure zan maki, sai ki je ki fito da wanda kike so. In ɗaya daga cikin lalatattun yaran da kika shigo da sunan gidan ne da kika ajiye a cikin gidan nan riɗi-riɗi suke kwance a gado. To in a cikinsu akwai wanda yake so ki kawo min shi, in ko har ba shi, to ni zan zaɓa maki mijin da zan aura maki a ko ina yake, in aurar da ke in huta. Ba zai yiwu ba.
Haba Dad. Ina ƴar ƙarama ta da ni za a min auren dole.
Kina yar karama? Kin manta kina karaman ne kika shigo min da waɗannan kattin cikin gida suke kwance, kike huɗa da su maza da mata, kike tara su a cikin ɗaki, kuke shaye-shaye da bushe-bushe da tsotse a cikin gidana?
Hajiya, ƙara a miki aure. Da wannan baƙin cikin da kike sa mana, wallahi ƙara a miki aure kowa ya huta.
Of course, of course, really.
Sai ka ce wata jahila wacce ake neman kai da ita za a min auren dole.
Yanzu nake ga min wannan maganan ko? Yau ko zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
A ƙyale ta yaya, ƙyale ta, haba, rabu da ita tukuna. Rabu da ita.
Ya za ka hana a doke ta? Kana ganin irin rashin mutunci da take wa mutane?
Ai duka baya maganin abin da ya lalace. Mu dai muka haife ki ko? To abin da ya lalace ai mu za mu san za mu gyara shi. In kin san wata aibar ki san wata ba, mun san za mu bullo mu rabu. Wannan shine takun saƙa na biyu da shi tsakaninta da mahaifinta.
Malam Musa, kana ganin a cikin labarinka wannan ya isa ya sa har ta kashe mahaifinta?
Wannan ai ba komai ba ne a cikin abubuwan da suka faru. Ba na manta har kirarin kisan kai ta yi. Wata rana labari ya zo mana suna tafi da ƙawayenta.
Na ga kamar ɗazu fa kin buga wani ko?
Na sani. Na yi kamar wanda na buge talaka ne, shi yasa ba shi da wani amfanin tsaya yasa ban tsaya ba.
Haba Mira.
Dakata. Ko kuma ya sauke ki ne ki je ki kai mishi ɗauki.
A'a. Bayan.
To.
Ayya mana.
Ah, baba kun samo ne?
Enough ma.
Ah, ya yi daidai, ya yi daidai.
Mamaki ma da gayan nan yake baka kaya fa. Mutumi da nake kiransa har gida ya kawo mun kaya.
Ko? Ah, yau za mu sha daɗi kenan. Ah, yau za mu cashe, za mu yi daɗi.
Ɗanladi! Ɗanladi! Na Ɗanladi yake ne?
Am Alhaji, gani Alhaji.
Maza ka tafi da bayan Allah na a kai shi asibiti. Duk abin da ya kamata a yi mashi, a yi mashi, ba sai an jira na gane nan zuwa. Ka tafi da shi yanzu.
Gama Alhaji.
Allah shi baka lafiya. Ku je, gane nan zuwa, kun ji? Ki taho gida, ina nan ina jiran ki. Ko gidan uban wa yake, ki taho gida. In kin ki zan sa a ɗauko ki a ka a dawo man da ki.
Okay Dad, ga nan zuwa to.
Mutumiyar banza.
Lafiya ya? Me faru? Menene?
Oh shit. Gaskiya Daddy yana shiga min shot da yawa. Sai mun gama arranging ɗin abubuwan mu sai ya zo wai in ta kiran mutane.
To, ya batun zil ɗinmu na yau?
Yau ta riga ta ƙare inda kin ga Daddy ya riga ya kira ni.
Ban gane yau ta ƙare ba. Sai da kika bari na gama shishirya abubuwa ki ce min yau ya ƙare?
Gwara in je in samu mutumin nan, kin riga kin sani idan har ban je ba zai iya sa a zo a ɗauko ni ko kuma ya zo da kanshi, kin sani sarai.
Mira, so yanzu yaya?
Tafiya zan yi.
Ni kuma fa?
A, kowa ya tafi gidansu mana. Da yake so in yi da ke?
A'a, kar ki wulaƙanta ni.
Mamana, kina hauka ne? Eh, to.
Yau ne da tabbatar da cewa baki da hankali. Ki buge mutum amma ko ki tsaya ki saurare shi, ki duba ki ga wani hali kika bar shi. Dan adam. Dan adam.
Dadi, ni fa ban gan shi ba ne fa.
Dumdumi ne a idan naki? Ko ke maka wani ya ne da zaki ce baki gan shi ba?
Rashin sanin darajar ɗan adam shi ya jawo miki haka. Inda kin san darajar ɗan adam ba za ki buge mutum ki wuce ki tafi ki bar shi ba. Ana miki magana kina baki sani ba.
A'a. Shikenan. Shikenan. Ba dai mota ba ne? Ba ni kin. Daga yau ko ƙofar gida kin gama fita mi koma. Ina ce sai na baki motan. Kin hau sannan zaki ci gaba da cin mutuncin dan adam.
Haba Dad. A kai ni Turai ne ya karatu, na ga yadda ake ‘yancin ɗan adam sannan na dawo gida a ce za a min haka? Ni fa gaskiya ba zan yadda ba. In kuma an cire ni a cikin 'yan gidan nan ne sai a gaya min ai. In ko ba haka ba, a gaskiya Daddy, a bar ni na ci zamani na, don ko wata rana ba zan yi ba ai.
Yanzu uban na ki gaya ma wannan magana, Hajiya Karama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi. Kuna gani yanzu kuna jin abin da take faɗa min ko?
A gaskiya yaya, ya kamata wannan bai tsaya haka nan. Haba.
A gaban ku nake dukkan wani yunkuri ba ta nuna gazawata ba. Haka ita ma bata gaza ba da yi min abin da take yi ba tare da ta fasa ba kuma a gaban ku. Yanzu ya kuke so in yi? Me kuke so in yi? Eh? Ya kuke so in yi yanzu?
Yaya, wannan abu ya kamata ya tsaya haka nan. Bayan wannan abin da ya faru, sai da ta kimanin sati 2 tana can suna shashanci da ƙawayenta. Shi ma labari muka samu dalilin wani da ta ciwo mutunci.
To naji ka ce akwai ikirari na kisa wanda ita wadda ake zargi ta yi. To shi kotun nan take jira har yanzu ta samu tabbacin shi daga gare ka.
Haka ne ranka daɗe. Ta yi kirarin kashe rayuka da dama kafin faruwar wani abin da ya faru.
Haba malama, ta yaya za a ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukan miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayan da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata.
Na ce maka fito min da wayata. In ba so ke ranka ya ɓaci ba a wajen nan.
Kika mare ni?
Ba so ke kuma in sa a cin mutuncinka ba a wulaƙanta min kai a nan wajen.
Ranka ya daɗe. Kaga abin take cewa alhali wallahi ni ban ɗaukan mata waya ba, amma ka ji ka sa mata kala.
Ke? Ke ba Amira bace yau wajen Alhaji Ramana?
Ita ce, idan ita ce kuma menene?
Ni zaki wa rashin kunya da girma na? Na ce ni zaki wa rashin kunya da girma na? Gaskiya ne. Allah ya shirya ki.
Amin. Umma ta gaida Aisha. Ka fito min da wayata.
Malama, ya za a yi ɗaukan miki waya alhali ba ni na ajiye ta ba?
Ka fito min da wayata na ce. Ki je kira min security.
Dan Allah ku taimaka, wallahi kora ta za su yi. Wallahi tallahi ni ban da wayan nan ba, Allah dan Allah.
Ai ko zuwa zan yi je in ɗauki in kira security din yanzu nan ma kuwa.
Dan Allah ku Dan Allah, dan Allah kin ga ki taimaka min wallahi idan kika je kora ta za su yi.
Wallahi gwara a je a kira security na zo su sa a fito min da wayata.
Haba, Alhaji Ramadan. Wallahi tallahi wannan abu yana ban mamaki. Da mutuncinka, da girmanka a garin nan a ce ‘yarka ce take zuwa tana kwana a hotel. Wannan da me ya kama?
Wato Alhaji Hassan, idan da ka san gumagumai da kiraren da Amira ta ɗebo ta hura min wutan baƙin ciki da shi a cikin zuciyana a matsayina na mahaifinta, da ka tausaya mu.
Na'am.
Amira ba ta jin magana na ko kaɗan. Duk abin da na ce ta yi, mamana ba shi take yi ba. Duk kuma abin da na ce ta bari, Alhaji Hassan, mamana ba za ta bar shi ba. Wajen ɗaukan magana, Abin da ta ɗauko min yau daban, na gobe daban. Wannan abin da ka gani har ka zo da shi, mamana ta yi wanda ya fi shi.
Subhanallahi.
Ban san yadda zan yi ba.
Alhaji Ramadan, yaushe Amira ta lalace haka? Yaushe ta zama haka?
Kai dai bari.
Ni wallahi abin da ke bin mamaki, wai ma ba haka ba. To wai wani laifi ta tafka a gidan nan take gudun kwana a gida, take zuwa hotel ta kwana?
Ko ɗaya. Ka dai haifi mutum ne, baka haifi halinsa ba.
Gaskiya ne. Kai. Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin wa alaikum salam. Musa, kana ina ne? To ka same ni a bakin Farimit Hotel yanzu. Sai ka zo. Alhaji Hassan, mu je dan Allah.
Sai dai a yi ta addu'a.
Mu je.
To mu je, bismillah.
Ba mana, ba zan yi miki baki ba akan dukkan bakin cikin da kika cusa min. Amma ina jiye miki ranar da ‘ya'yanki za su sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sa ni. Sakamakon tarihin da za su tsinta na abin da kika aikata a cikin rayuwanki, mamana.
Wallahi sai da na gama tuɓewa gaya ma, ashe ba ma ruwan zafi.
Ba komai, ba zan yi miki baki ba. Allah ya shirye ki. Ni ko
Kin ji kunya, Amira, wallahi kin ji kunya. Na zo na kattun banzan kuma da kina ji kwaso. Ba ki gani kyan da ki da asali da muhimmanci da abu. Ina amfani irin wannan. Bai kyauta ba. Allah ya sani bai maki mummunar tarbiyya ba. Mun maki tarbiyya za ki tsangarce ba. Manza ki wofi. Rabon danga ya yi kuka da hawaye. Wallahi na mata. Masu yi wallahi.
Wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ga halin da kika jefa iyayenki. Wannan ɗika-ɗika da kika ajiye fa. Kin fi su asali. Ba duk cikinsu ba wanda ya fito daga gidan mutuncin da kika fito. Kin zo kin tara su, ki kalli iyayenki. Muna jiran ki a waje.
Dube ka, banza tsami da kai. Idan wallahi ka yadda aka aura maka ni, wallahi sai na kashe ka.
Za ki kashe shi ko? To kafin ki kashe shi, ni ga nan zuwa. Bari zo in kashe ki.
Tun daga wannan rana ba mu ƙara sa na idanun ba, sai daren da ta zo neman gafara wajen mahaifinta. A wannan dare ne abin da ya faru ya faru.
Lokacin da abin ya faru, kana ina?
Ba na gidan.
To amma me dalilin da ya sa za ka yadda akan zargin da ake tuhumanta da shi?
Saboda ta yi kirarin aikatawa, kuma in ta kafe akan abin da ta kafe za ta aikata shi, sai ta aikata shi, don ba ta da mutunci da tausayi cikin zuciyarta yarinya.
To yanzu kana da hujja da ke nuni da cewa ita ta aikata wannan laifin?
Eh to, ba da hujja ta ƙashin kaina, amma akwai hujjoji Da masu bincike suka bincika game da wannan sha'ani.
Kenan baka da taka hujjar da ke nuni akan zargin da ake mata?
Lallai kan babu.
Domin ita wadda ake zargi din ta samu daidaito da iyayenta. Sannan kuma, ya mai girma shari'a, lokacin da duk waɗannan abubuwa suka faru, ita kanta Mira bata san inda kanta yake ba, bata san halin da take ciki ba. Zai iya yiwuwa irin ƙwayar da aka ba su suka sha, ita ma ita aka ba ta shi the same, don a samu damar saka abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jakarta, sannan a ɗora alhakin kisan a kanta. Objection, my lord!
Ci gaba da jawabinka, lauya.
Ya mai girma mai shari'a, idan ana maganar gaba ne tsakaninta da mahaifinta, to me ya kawo kuma ƙannanta a cikin wani al'amari? Su ma dama suna da wata kwantacciyar gaba ne a tsakaninsu? Objection, mai shari'a!
Barista, ka gyara salon maganarka.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin waɗannan shaidu da aka gabatar a gabanta. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma da ta ɗage wannan shari'a har sai lokacin da muka kawo shaidu na tabbatar da cewa wadda ake tuhuma da wannan laifi ba ita aka shashi ba. Saboda haka an yi amfani da abin da ke tsakani da iyayenta ne domin cimma manufa a kanta. Mun gode, ya mai girma mai shari'a.
Amira, Malama Amira, ko kina da wata hujja da za ta nuna cewa ba ke kika aikata wannan laifi ba? Tun da gashi an gano zanen hannunki da ƙwayar da ake zargin ita ce suka sha sannan aka kashe su. Ko kana da abin da za ka faɗa game da lauyan da ke kare wadda ake tuhuma? Tabbas, Malama Amira, hujjojin da suka zo ma wannan kotu mai alfarma na nuna cewa lallai duk abin da ake zargin ki da shi ya tabbata a kanki. Sakamakon wannan, na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa, wannan kotu za ta yi hukunci da sashen doka na 316, ƙaramin sashe na ɗaya, sakin layi na farko a kundin Criminal Code, wanda ke nuna cewa duk wanda ya yi kisa sannan ya yi ikirarin cewa ya aikata wannan kisa da kansa, in dai shi ya faɗa ko kuma hujjoji suka tabbata a kansa cewa shi ya aikata wannan kisan kai.
Na kisan kai. Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin zama gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
Ina son ki min alƙawarin cewa duk rintsi duk wahala ba za ki iya rabuwa da ni ba.
Saminu kenan.
Idan kika guje kika bar ni, mutuwa zan yi.
Ni kam idan ka guje ni ba zan mutu ba sai na maka Allah ya isa.
Ciki da Magana. Ashe da walakin goro cikin miya. An yi burin-burin ne an rufe kura da fatar akuya. Abin da ya koro bera daga rami ya fada wuta ya fi wutar zafi.
Ina alƙawarin da muke da ke?
Ka yi haƙuri Saminu, hali ya sa ba zan iya cikawa ba.
Abin kunya da kika yi kyau guje ni saboda kuɗi. Na ji labarin bai kai abin kunya da mahaifinki yayi ba, a kore shi daga gari.
Shine sadaukarwar da kai a soyayya?
Birniwa Productions ke gabatar da shirin Yakubu M. Komo, Ciki da Magana.
Ba wanda na tsana irin wanda yake lalata da ƙananan yara.
Ba zan gushe ba tare da ina muku tofin alatsi ne har sai kun shiga irin halin da na shiga ba.
Kai, ƙaniyar uba ka nace.
Yau amarya ta zuba kwalliya za a ɗauka yin ta tabar gida. Kai ku bar na kokawa, mai rabo da iyayena.
Fuskar ki da annuri zucinki ko da mugunta. Na so ki da alkhairi na baki dukan gata. Auren da ake yi min dama a ɗagan rana. Ƙarshe ma a yi fasawa a sakar mini yanci na.
Da wuri babu bakin ciki, haƙuri zai maka rana.
Ciki da Magana.
Wannan ita ce karuwar taka da ka ajiye a matsayinta na dadiro? Ba kai ka gaya min cewa ka ajiye karuwa a cikin gidanka ba?
Ya ɗau mataki mana akan ta.
Ai lokaci ya wuce Alhaji.
Ciki da Magana.
Dukkanin umarnin da nake barwa a gidan da ke kike musu zagon ƙasa.
Ina takaicin haɗa jini da ke.
Kai takaicin haɗa jini kaɗai kake da ni. Ni ina takaicin abubuwa da yawa.
Dole haka zai haƙura.
Ciki da Magana. Kada fa a sake allura ta tono galma tunda ruwa baya tsame banza.
Yarka Halima ta yi tsalle ta ɓata rayuwarta. Abin da ta yi dole ne ma kowa ya tsane ta. Saboda ɗanka ya same ta da ciki tun kafin ya fara shiga ɗakinta.
So nawa zan gaya miki idan ƴan uwa suna magana ki daina sa mana baki?
Idan kin aure ni ne saboda kina so ki ci shinkafa ki jar miya, ga ta nan. In kuma kallon TV kike so ki, ga TV na, ki kwana kina kallo. Idan kuma a'a kwaɗayin abin da mahaifina ya yi miki ne na kayan ɗaki, ga su nan ki more su iya moraki. Amma ni kam ba za ki taɓa samu na a matsayin miji ba.
Tar da soyayya da ta lalace dalilin haka.
Ni soyayya ta bata lalace ba.
Ciki da Magana.
Ki ji asaba mutumin nan abin da zai min a garin nan.
Labari da tsarawa Ibrahim Birniwa. Shiryawa Sani Mai Iyali.
Ka yi haƙuri ka bar wannan magana.
Rainin wayo kenan.
Ɗaukar Salisu Musa Kire Kasamma, ba da umarni da Zifi Asnanic.
Me yasa Halima za ta guje ni ta juya ba?
Ciki da Magana.
Banda tsautsayi ke kin isa ki zama matata kalle ki ba. Ne miki kama da wani zai shiga ɗakin ki?
Sanda zaka je ka sha giya ka shiga waye sani. Na je ni fuska ta kawai kamara. Amma ni rayuwarka na mara.
Ciki da Magana.
Salamu alaikum. Kuna ina? Ina matan gidan gaba ɗaya? Yawwa, ku fito ga rabaje.
Mulmuli? Gidan da ko cikakken ƙoshi ba a taɓa yi ba.
Na rufe ruf.
Yadda annabi zai alfahari da kai.
Da Allah rufe mana baki. Kai har ka san Allah ne zulwa jahaini?
Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci.
Alhaji ko dai jikin ne ya motsa.
Miya Enterprises suke gabatar da wannan sabon shirin.
Gidan Narage.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Gidan Narage.
Ya ka gani?
Gidan Narage.
Wayo Allah na!
Alhaji.
Ya za daga zaman da muka a nan wurin in fito in nemi jakata a rasa?
Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka.
Gidan Narage.
Rikici ko lumana.
Da kuɗi na ko?
To, idan mu barayi ne, ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba.
Me kike nufi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita in ta yawo ina neman tarihin.
Ki rufe baki da Allah.
Kai na nake so in wanke.
Samun su a ɗaki, ni na san cajan da zan musu gaba ɗayan su.
Za mu gauraya, Allah kai mu dare. Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba.
Ni ba barauniya bace.
Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin Walakiri.
Me ya kawo alaƙa ta da Walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
Gidan Narage.
Kai! Na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje. Shi yasa kullum nake tura al'amura na gare ka gabaki ɗaya.
A'a, na rage ga Allah dai.
In kai mamacin ne sai ka shigo cikin mu mu ne gaba ɗaya.
Ku siyo sabon shiri mai taken
Gidan Narage.
Ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Fito min da kuɗin nan.
Kana nufin ni ce barauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu. Ba ni kuɗi na dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri.
Danƙa mun.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka su ki damƙa mun.
Ni na ɗan kuɗin ka ne za ka zo ka dame ni da damƙa min, damƙa min, me zan damƙa maka?
Bari in tabbatar miki kin ci taliyar ƙarhe.
Tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne, Saratu. Zuciya ba ta da ƙashi, Saratu.
Gidan Narage.
Akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
Ga mulmuli da ni. Gaba da shi. Kun da magana soyayya ce, na fi son kuɗi akan ki.
Labarin shirin da tsarawa Awwal M Sarki, jagoran shirin Ishak Miya, wanda ya shirya shirin Muhammad Ibrahim Miya. Ɗaukar nauyin shirin Ansari Abdulkadir, ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Ina fatan an kawo tiyagas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Kai, zan sa ka duro in rufe ka Allah. Dukkanin sun da ke gani ina da inda zan dora su a lilo, yanzu kaga kan mace a ƙasa, kafafunta a sama. Kai, za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a, ba ma abin
da matanka ne, dokar taka ce? Kai, samun su a sel.
Gidan Narage.
Yana nan fitowa.
Haka ne ma na gani.
Zancen kalar masoyi. Can na jiyo iska ke busowa, tashin zancen ki a hankali so zan yi sadaukarwa in zama naki.
Eh, da ɗanɗano na zama ne sabawa, kar kai mamaki. Kudan jini rai na ke motsawa, ni na batun naki.
Sai na kwantata maka.
Bani da kowa a yanzu.
Akwai daɗi kasancewa tare da ki.
Sai na soya maka ranka.
Ni ko yaushe zaka kai ni gidanku saboda su sani?
Ba na kai mata gidanmu.
Me yake faruwa ne haka?
Shut up da Allah.
Kana cikin kanka kuwa?
Ki fitini kanki, ki damu kanki sai kin lalata aurenki.
Gobe da Labari. Ina da mata, matan nan tawa kuwa auren soyayya muka yi da ita. Ta kasance ita yar gata ce. Gatan nan nata yasa kuma take fatali da duk wani abu da ya shafi hakina.
Kai haƙuri, ka ci Allah addu'a.
Dan Allah ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki abin da ke damuna.
Gobe da Labari.
Zan baki naira miliyan 2.
Bani da wata mu'amala a tsakanina da kai.
Rufa min asiri.
Ban gane me kake nufi ba.
Abin da ke ƙoƙarin yi tamkar ki ɗauki bindiga ne da harsashi kina nema ki harbe ni.
Na fahimci cewa baka san menene aikin jarida ba.
Fahimce ni, kashe wannan magana.
Wannan labari da ka gani shine mafarki na kuma shine farin ciki na.
Gobe da Labari.
Sai na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni.
Abused, insulted, and violated, she is treated with cruelty. But according to an adage, it is said that the best revenge is to be unlike the person who performed the injury. Sadiq Movie Tone presents Gobe da Labari.
Gobe da Labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. Don wani ya koka ana yi ya
To wani zai koma gidan jiya, to ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan tara.
Gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya samu a nahiya, to wani sai ya koma gidan jiya.
Lala, in akwai kayan shi a ɗakin ki, ina so ki ɗauko mu.
Babu. No, ina so na wanke mishi ne.
Au. A'a, sai ki bari sai ranar girkin ki, malama.
Cikin sunna a ce kin zubar mana? Saboda me?
Sai me? Ciki ne na zubar da shi.
Nan ba gidan ku biki isa ki mu wannan gidana ba. Zan juya ke da nake so saboda ni ma ina da ba abin da sun nuna mu.
Ni ba ƴar aikin ka bace da zaka dinga gaya min magana yadda kake so.
Ikon Allah, mijina me haka? To ba ka gane kuskurenta ba.
Gobe da Labari, a Sadiya Adam movie starring Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Ramadan Booth, Sadiya Adam, Shamsu Dan Iya, Rahama Sadau, Baba Karami, Yohanas Sani, and others. Gobe da Labari.
Ba zuga shi nake ba.
By Abdulkarim Babalaji, produced by Sunusi Sajad, and directed by Sunusi Oscar 442.
Me yasa kai mun haka? Ka san dai ai wannan ƙazanta ce ko?
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki fahimce ni.
Me zan fahimta? Bayan ka riga ka keta mun haddi, yanzu me kake nufi da ni?
Ni ma ban san abin da ya zo kaina ba ne har hakan ta faru. Kuma menene?
Labari coming soon.